Hamdiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi mun fyaɗe, a yi mun bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa a cikin har da mamana da babana, a cikin har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro, kamar yadda wannan tasha ta yi muku alƙawari za ta dinga kawo muku wato wa'azuzzuka da kuma muhadarori da sauran abubuwa wanda suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yanzu haka ma muna tafe muku da wato wani fira ne wanda a gidan rediyon wato Brekete Family da TV suka yi da wato Hamdiya, wanda wani ibtila'i ya same ta, wanda wani rikici ya haɗa su tsakanin ta da wato gwamnatin nasu ta Sokoto, inda wasu abubuwa suka faru da ita marasa daɗi, wanda za mu so masu sauraro da su biyo wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe domin jin mene ya wakana akan wannan al'amari, kuma mene ne ya faru, kuma meye sanadiyyan abin da ya haɗa su. Ita dai wannan gidan wato TV da rediyo na Brekete Family, gidan rediyo ce da take ƙwato ma wato al'umma 'yancinsu a hannun wato wa'inda suka zalunce su. Idan ba ku manta ba, an yi wato akwai wani bidiyo wanda aka yi a kwanakin baya wanda na wani soja, wanda wannan gidan rediyo da TV ta bi diddigin abubuwan da ya faru da shi, inda har suka samu dai suka wato ƙwato masa 'yancinsa. Don haka ne ya sa ma wannan wato yarinya wato Hamdiya, ita ma dan da rikici ya shiga tsakaninsu da wato gwamnati ta Sokoto, suke ƙoƙarin ganin cewa sun ƙwato mata wato 'yancinta. Mai sauraro, idan kuka biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo za ku gani abin da ya faru. Kafin nan muna roƙon ka, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha tamu. Ga bidiyon nata kamar haka domin jiye ma kunnuwanku abin da ya faru.
Hamdiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi mun fyaɗe, a yi mun bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa a cikin har da mamana da babana, a cikin har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da suke, za su iya jin ƙarar bindiga su zo. Sai suka iya da na ƙara rarrafowa na fito, sai wani mai
Ba kya ma iya tafiya da ƙafanki.
Eh, ba na iya tafiya.
Sai dai rarrafe.
Sai dai rarrafe. In na rarrafa sai in zo, sai mai adaidaita sahun ya zo ya ɗauke ni. Ina na tari mai adaidaita sahu ya tsaya. Da ya tsaya sai na ce mashi, don Allah ka taimake ni ka kai ni police station, ko ka kai ni asibiti, ko ka kai ni gidanmu da ke nan gangaren mai shinkafa. Ya ce haka ba zai iya kai ni asibiti ba ko gida in mutu a hannunsu, sai dai ga 'yan sanda can bakin rawun zai taimaka min ya kai ni hannunsu. Da ya kai ni hannun 'yan sanda muka je gurinsu, sai suke tambaya ta da ina nake. Na ce da Acida. Suka ce me ya ji min ciwo a hanci na jini yake zuba. Na ce musu ban sani ba. Ya aka yi na zo nan? Na ce ni ma daga kai caji ban san ya aka yi na tsinci kaina a nan ba, saboda na san 'yan sanda ne kuma ba kowa ba ne mai gaskiya. Sai suka ce min to a kai ni police station ɗin, police station da take Daɗin Kowa tasu kenan. To Sai suka muka tafi da ni da ɗan sandan, au da ni da mai adaidaita sahun. Kafin na je gurin, abin da yake shaƙi da wuyana ya ƙara saka na suma. Na daɗe a hannunsu. Suka ce mishi ba za su karɓi gawa ba saboda ba su sanya aka yi na mutu ba. Sai yake ce min menene dalilin da zan ce mutane su je su buɗe gidan gwamnati su shiga? Sai na yi shiru. Sai ya ce min gidan gwamnati nawa ne? Na ce mishi ba nawa ba ne, na gwamnati ne. To nasu ne mutanen da na ce su zo su shiga? Na ce ba nasu ba ne, na gwamnati ne. Sai ya ce to wanda ya je ya buɗe gidan gwamnati ya shiga gidan mu da abin da ba nashi ba ya ɗauka, ya sunansa? Na ce mishi idan ba shi da dalilin da zai je ya ɗauka, ɓarawo. Sai ya ce to a tashi a fitan masa da ni. Sai aka ɗauke ni aka fito da ni waje. Da aka ɗauke ni aka fito da ni waje, aka ce in zauna. Na zauna. Da na zauna, wani ya zo, ban san shi ba. Sai yake ce min ina yarinyar da ta zagi gwamna? Ba kayan 'yan sanda ne a jikin shi ba, amma dai koma wane ne, insha Allah babban mutum ne, ban san waye ba. Sai yake ce mun ina yarinyar da aka ce ta zagi gwamna? Sai wani ya kawo shi ya ce wallahi ga ta nan, gashi nan, zagi irin na kaskanci, sai an kamo mama kaji. Aka je aka kamo masa, ya gama kalla. Sai yake tambaya ta, da ubanki ne aka yi ma wannan abun zaki ji daɗi? Sai na ce idan ubana ya kwatankwacin abin da ya a zage shi, ai duk ko ubanka ne ba za ka hana a zage shi ba idan ya yi laifi. Sai yake cewa duk inda aka shiga da kin nan bakin ki bai mutu ba, lalle wannan yarinyar zaki iya bandits. Na ce Allah ya kiyaye.
O, za ki iya bandit?
Eh, zan iya bandits. Sai na ce mishi Allah ya kiyaye. To daga nan waɗanda suka sa aka ɗauko ni aka shiga da ni, sai suka ƙara fitowa da ni aka ce a wuce da ni kotu.
Ya Allah, waɗannan mutanen in sun fi ƙarfin mu, Allah ba su fi ƙarfin ka ba.
Ehe.
Ya Ubangiji Allah, ka hana su kwanciyar hankali.
Allahumma amin.
Allah, abin da ake yi wa 'ya'yan mutane, Ubangiji Allah ka sa a ɗebi 'ya'yansu.
Amin.
Abin da ake wa matan mutane, Ubangiji Allah ka ɗora wa matansu.
Allahumma amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallonmu da sauraronmu, ya lokaci ne da za mu ainihin ina jaruma Hamdiya Sidi Sharif. Bismillah. Ɗauki abin magana. Sunanki?
Hamdiya Sidi Sharif.
Hamdiya Sidi Sharif. Da hali in kika fara magana sai ki riƙe, tunda ba nauyi ne da abin nan ba. Ki ba mu labarin farko dai, menene kika faɗi, menene kika yi, a ina ne kika yi shi, a ina ne kika faɗi abin, menene ya biyo baya bayan kin yi abin ko kin faɗi abin. Muna jinki.
Akwai wata rana da na tashi na tafi Sabon Birni, wani makwabtan ƙauyenmu, wurin wata 'yar uwata Zainabu.
Ke ainihin mutumin ina ce?
Ainihin mutuniyar Munƙi nake.
Wunƙi?
Munƙi.
Munƙi.
Eh, wurin local government.
To.
Sabon Birnin Daji ma wurin local government ne. Tsakaninmu da su tafiya ce ta 150, ɗari biyu.
Naira 150.
Eh, 200. Duk abin da ake garin nan, garin mu ana ji, mu ma abin da ake garin mu, garin sa ana ji.
In aka kai musu hari kuna ji?
Eh, muna ji in aka kai musu hari. Don ko ranar da aka saka wutar da kuma duk harbe-harben da aka yi muna ji. Da yawa 'yan garinmu sun yi gudun hijira. Maza ne kawai suka yi daji suka buya. Da na je garin muna na je gurinta, da na je gurinta muka zauna muna magana, na je duba yarinyar ta Zainabu da bata da Hawwa da bata da lafiya. Sai nake nuna mata irin abubuwan da nake a TikTok wanda ya shafi matsalar tsaro. Sai take cewa da na zo na yi musu. Sai nake ce mata yanzu wayata ba ta da caji, ta bari idan na koma gida na dawo zan zo mu yi. Sai ta je ta gaya wa mai garin garin. Da ta je ta gaya wa mai garin Mai garin Sabon Birnin.
Mai garin garin ina? Na'am.
Ta je ta sanar mishi.
Da ta je, uwata, ina takardun da na gani hannunki? Sai na ce mata suna can gida, wallahi abin da za mu yi da shi ba mu ma fara ba, sai sabon wata saba da shi sannan za mu yi rijista mu zo mu fara. Sai take ce min to idan Allah in muka fara mu zo mu yi musu ƙauyen su. Sai na ce mata ke ƙauyen gana ku ko ni da a'a na zo, wallahi duk wanda yake cikin Sokoto ba zai iya wuce a ci da babaranta na har ya zo Sabon Birni, tun da tafiya ma da kafa kafin titi tafiya ne na awanni in dai ba da babur kake ba. Sai ta ce min to. Bayan na zo na zauna ina nan muna wannan magana da ita, sai ga an koma kirana, aka ce mai garin na kirana. Ko da na je sai muka yi magana da shi. Da muka yi magana da shi ya ce in kamo masa ya gani. Na kakkamo masa bidiyon da ke page ɗina na TikTok na nuna mar. Sai ya ce Shi mai gari.
Shi mai gari. Na Sabon Birni.
Na Sabon Birni. Sai ya ce na nuna mai. Da ya ce da na nuna mishi shikenan, sai ɗaya ya ce to in zo in yi da babar shi. Sai na ce ba zan yi da babar shi ba, sai dai in yi da ni da shi, shi da annamiji, ina mishi wasa dariya. Sai ya ce min to.
Wai ki yi mishi me?
In yi mu yi bidiyon da ni da shi.
Yo, to.
Sai na ce mishi to wayata babu caji. Sai ya karɓi waya ya aika min wurin caji. Da ya karɓi waya ya aika min wurin caji, sai na ce mishi to shikenan, babu takarda da biro da zan ɗauki sunan mutanen da suka taru wurin domin in tabbatar.
A lokacin mutane ma sun taru a gidan.
Mutane sun fara taruwa.
A nan?
A nan ƙauyen gidan mai gari. Sai ya fito da ni ya nuna min wani mutum, ya ce min wannan ɗanɗan tsohon limamin garin ne, an kashe mishi baba kuma an kashe mishi ko ƙane kowa, ga iyalansa nan. Sai ya ƙara ce min shi kuma nan gidan shi ga inda yake ɓoye, har yake gwada min inda barayi suka shigo. Shi tsohon, dan tsoho ne sosai, inda yake ɓoyewa.
Shi sarkin.
Eh, shi sarkin Shi mai garin.
Mai garin kenan.
Already kamin mu gama maganan nan mutane sun fara taruwa. Na ce musu to shikenan, yanzu lokacin sallah yayi, kowa ya je yayi sallah, bani da caji. Idan na tafi na ƙara dawowa sai in zo mai. Sai ce in kawo waya ta kai min caji. Ya amshi waya daga hannuna ya bawa ɗan ɗansa wanda muka fara magana da shi, da kanshi mai garin ya bawa ɗan ɗansa.
kanshi.
Ɗan ɗansa ya je ya kai min caji. Na ce mishi bani da takarda da bairo, ya ce zai sa a bani. Sai na ce to shikenan, kowa ya je ya sallah, idan aka yi sallah mu dawo mu yi. Bayan tun kafin ma na yi sallan aka fara kira na. Na ce musu sai na yi sallah. Da na yi sallah na zo na tsaya muka yi bidiyo kan nan. A cikin bidiyo kuma abin da nake cewa, da farko dai ina ganin maganan da na yi ta Ahmad Ali ce, inda nake ta Ahmad Ali, a matsayinka na musulmi, namiji kake mai kishi, a matsayinka na mai hankali da ilimi, ya zaka ci a ce kai ne a gabanka barawo ya shigo har cikin gidanka ya kwanta da matarka ko kuma ya kwanta da 'yarka? A matsayinka na musulmi kuma namiji, ya zaka ji? Sannan na ƙara da cewa wajibi ne ga iyayenmu mata da suke rayuwa a ƙauye, idan aka ce sun samu kafa koya take akan neman ilimi, to su dage su iya ƙoƙarin da za su iya su tabbatar da cewa yaransu sun yi ilimi, domin rashin ilimin shi yake sa ake musu cin kashi a kasuwa ko asibiti ko kuma gurin gwamnati. Babu jahili ɗan kasuwa, kuma babu jahili a asibiti, kuma babu jahili a mulki. Sannan na ƙara da cewa a duk lokacin da barayi suka ƙara zuwa suka ƙona musu ƙauye kuma suka zagaye su da harbi, idan sun rasa inda za su tafi su kwanta, akwai gidaje 500 da muke da su a Sokoto, ana rabawa ma'aikata. Ba kowane ma'aikaci ba ne a cikin gidajen. Sannan kuma idan har ba su samu inda suka kwanta ba, su je su kwanta, su je su buɗe su kwanta su shiga. Sai kuma da nake cewa akwai 'yan gudun hijirar da muke da su cikin Sokoto State, da yawansu matansu da mazansu, matansu manyansu da yaransu matan, na ce suna iya ɗaukar kansu, suna iya ba da mutuncinsu domin a ba su kuɗi su ba wa 'ya'yansu abinci. Na ce ko kuma yarinya za ka ganta kyakkyawa, bata rasa komai ba, amma tsabar talauci da kuma neman abin da za ta ci da kuma halin da iyayenta suke ciki, sai ta ɗauki mutuncinta ta bayar domin a bata kuɗi.
Ai lalata da ita kenan.
Eh?
Ai lalata da ita kenan.
Eh, za ta iya ba da kanta ai lalata da ita a bata kuɗi domin ta ci abinci. Bayan na yi wannan bidiyon na dawo gida. Da na dawo gida sai na nuna wa mamanmu. Da na nuna wa mamanmu take ce min Allah Ubangiji ya agaje su, ni da nake su da suke wannan ƙauyen na je na yi fira akan barayi, to Allah ya kyauta. Ta dai mun addu'a.
Sarki.
Na ce mata to momi ki taya ni da addu'a, insha Allah ba abin da zai biyo baya. Ta ce Allah ya tsare. Bayan na bar ƙauyen mu na zo a ci da inda kakata, sai na je na saudata, na zo na yi alwalan sallan isha da magariba zan haɗa, sai na yi fasting.
Kamin na gama sallah ana ta kira na ga waya. Kowa ya kira ni na ɗaga, "Hamdiya, me kika sa hakan nan?" Kaza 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 da sauransu. Ban dai goge ba kuma ban bi ta kansu ba. Bayan kwana 4 zuwa 5 da faruwa abin, mamanmu ta aiko tana kira na, Sagir ƙanina ba shi da lafiya, yana ciwon kunne haka, kai ne yayi kumburi, ba shi da lafiya. Sai na tashi na je gurin momin mu. Da na je gurin ta sai ta ce mini ga Sagir nan, da Allah in goya mata shi za mu je kemis. Na ce mata to. Muna cikin wannan abin ta shiga ta wanka ta shirya, ni kuma ina zaune rungumi da shi, sai Jafar ya shigo ya ce min a wai Ibro ya ce antin su na nan. Shi wannan Ibro dan dan wani hakimi ne kuma shi kuma na ƙauyen mu. Ibro na nan. Sai na ce Ibro ya ce antinmu na nan. Sai na ce mishi lahiya yake nema na, tunda ni dai na san bani da wata alaka da shi. Sai ya ce min wallahi bai sani ba, ya gan shi tare da barayi. Sai na ce mishi barayi? Muna haka sai ga ina Murja ta zo ta ce mini lafiya ake neman ki, wa'annan suwaye? Mota bakin garka da babura, an zagaye gidanmu da bindigogi. Matan gidanmu suna ta sheƙa da gudu suna shiga cikin ɗakunansu. Da na leƙo sai na ga an rubuta a jikin rigar wani daga cikinsu, an rubuta vigilante. Da ya gani zai yunƙuri ya shigo cikin gidan, sai wani ya hana shi, ya ce doka ne a shiga cikin gida, tun da dai ba gudu ne ba, gani na fito, a jira ni na fito. Sai akwai wani Yahaya da Ibrahim sun aure ɗiyan gidanmu washe garin ranar da aka ɗora musu aure, waɗanda suka aura ubanmu ɗaya da su, suka fito. Sai kowa ya ɓuya, sai shi ne ya fito da ya ga me yake jikinsu, sai yake tambaye su wa suke nema, suka ce mishi Hamdiya. Sai ya ce lafiya? Aka ce neman ta ake yi a hukumar 'yan sanda, idan ta je za ta ji laifin da ta yi. Sai ya ce to ai takarda ya kamata a aiko a ce ana neman ta. Suka ce ba takarda ba, zuwa suka yi su ɗauke ni. Sai ya ce musu to su tafi da shi, ni sai na biyo shi daga baya. Wani da yake tare da su sai ya ce shi za ya nuna wa aiki, sai ya mare shi. Da ya mare shi sai yake ce mishi me na maka ka mare ni? Sai ya ƙara marin shi, ya ce ko za ka rama? Sai ya ce idan ya ƙara bugun shi zai rama. To da ya faɗi hakan sai shi kuma ya ƙara kai mishi bugu, sai Yahaya ya riƙe. To dama already zagai suke da gidanmu kuma wasu tsaye bakin garka. Sai suka hau shi da bugu duka suka taran mishi. Shi kuma ba zai iya rama bugu gare su ba tunda suna da yawa. Suka yi ta bugun shi dai sai da suka tabbatar da ya daina numfashi, ya suma ƙofar gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kuma wannan Ibrahim wanda aka ɗaura masa auren tare yana zaune kan babur, wayoyinsu sai ya tafi ya ɗauko wayoyinsu da a cikin aljihun Yahaya. Sai suka ce kai ma zuwa kai ka bige mu, sai ya ce wayoyin shi yake son a bashi ya tafi gida. Sai suka ce, sai wanda ya kawo su Ibrin ya ce ku haɗa shi ku tafi da shi, sirikinta ne, sirikin mamanmu kenan. Shi ma sai suka tuɓe mai riga suka kama bugun shi, suka ɗarme shi, suka ɗaure shi kamar yadda ake wa rago haka suka mai.
Irin ɗaurin 'yan bangan nan wanda ke lala
Eh, suka ɗaure shi. Suka haɗa hannuwan shi hakan nan suka ɗarme shi ta baya suka jefa shi bayan mota.
in aka yi ma wannan ɗaurin ba wanda jini da ke tafiya a jikinka.
Suka ɗarme shi suka kaɗa shi bayan mota. Da suka ɗarme shi suka kaɗa shi bayan mota, mutane sun cika ƙofar gidanmu. Yan uwana wasu suna ta kuka, ita kuma mamanmu ta faɗi. Sai babanmu ya shigo ya ce min in shirya su tahi, ga can ga mu nan zai biyo bayan mu. Sai na ce mishi ya zaman shi, ba sai ya zo ba. Ya ce zai je, na ce kai zaman ka, ba sai ka biyo ni ba, illa kai min addu'a. Sai na shigo na buɗe mota na shiga. Da na buɗe mota na shiga muka ɗauki hanya. Sai yake ce min, sai yake tambaya ta shekaru na nawa, ban ce mishi komai ba. Waye ubanki? Nan ma ban ce mishi komai ba. Sai ya ce to su dama a ka'idar motar su ba a shiga har akai inda za a je ba a yi kuka ba. Ya ce su buge ni. Na dama na shi ya fara mari na. Na dafa kunce. Sai na yi haka na jingina a jikin wanda yake haguna. Sai ya ce kai da ka bari ta jingina a gare ta ne son ta kake? Sai ya ɗauki hannun shi shi ma ya mare ni. Sai yake ce mun yayi ta zagi na jaka jahila.
Ya mace kenan suke duka maza.
Eh.
Ci gaba da magana.
Sai ya ce min jahila, jaka, dabba, ko ubana ma ya isa ya ɓaci gwamna, ɓaci irin na ƙasƙanci, balantana kuma ni. Sai na ce ai ni ba ɓacin shi ne ba, to waye ce na yi misali da shi? Na ce to idan har shi da na yi misali da shi zai ci ciwo, su kuma wanda abin yake faruwa a kan fa? Sai ya ce min to ai da lokacin da honorable ya sa shi nema na da ya gani, ya ce wallahi sai dai ya sa bindiga ya harbe ni, a haƙa rami a binne ni, a ce bandit sun to sun ɗauke ni.
Shi ɗan bangan ke faɗin wannan?
Shi waɗanda suka zo kama ni, eh.
Ya sa uniform?
Bai sa uniform ba, kayan gida ne a jikin Eh, shi ya jagorance su.
Amma shi ya jagoranci tafiyar. Wanda ya ce ba a shiga motar su ba a yi kuka ba.
Eh, shi ya jagorance su.
Bayan ɗaya ya mare ki ta wannan kuncin, ki kaɗan jingina nan.
Eh. Eh.
Sai ya zuga wancan ya ce kai da ta jingina da kai son ka take yi, son ta kake yi, shi ma sai ya kwashe ki da mari.
Son ta kake? Eh. Eh. Shi ma sai ya ɗauke ni da mari.
Aka ci gaba da dukanki a cikin mota.
Eh.
Ga zagi.
Ga zagi.
Kuma ya ce da lokacin da honorable ya ce a je a nemo ki, da ya same ki da bindige ki.
Eh. Da ya harbe ni.
Sannan a haƙa rami a binne ki.
A binne ni. Sannan kuma da muka gangara za mu shiga cikin garin Wurno, nan ma ya ƙara ce min da a ce lokacin da suka zo ɗauka ta ba da rana ba ne, akwai waɗanda suka san shi. Wannan da ya kira shi ya ce min gashi na shigo, wallahi ko bindiga aka bashi zai harbe ni har cikin ɗakin uwata. Don kullum sai ya kira shi ya tambaye shi Hamdiya ta zo, ya ce bata zo ba, amma in ta zo sai kira shi.
Ashe haƙonki ma ake, ana fakonki ne ma, ana jiran ki shigo gari.
Eh, akwai wani ɗan garin.
Shi waye ya ba da wannan labarin cewa kin shigo garin?
Sunan shi Ibrahim Malami.
Ci gaba da magana.
Sannan muka tafi, da muka tafi muka shiga bijilanti, da muka shiga bijilanti, na ofis ɗinsu na bijilanti, muna shiga sai zai tuɓe min hijabi. Da ya tuɓe min hijabi ya kai ni bayan kanta, sai ya ce a je matan da na tara ina ikirarin an musu fyaɗe, ni bari ya sa a mun, idan ya mun in ya so sai na fito na ba da labari.
Eh, zai sa a miki fyaɗe?
Ban ce mishi Eh, zai sa a mun, idan na mun an mun sai in fita in ba da labari. Ban ce mishi komai ba, na kalle shi. Already wai hayya yana kwance, shi ya suma, sun sumar da shi. Sai suka Eh,
Shi wannan surukin naku wanda aka yi auren shi jiya.
Eh, sai suka sa Ibrahim, dama shi kuma ba su mai dukan da ya.